Baby Zuma kashi na 40. Arif sai da ya gama gigita Nadira da salon romancing ɗin shi, ya san cewa ba za ta taɓa jurewa ba, sannan ya zama jikin shi a nata ya shige toilet ya barta. Ya san cewa shi ma a matuƙar buƙace yake da ita, amma ba zai yi komai da ita ba, ita ma ta ji abin da yake ji lokacin da ta gudu ta bar shi. Nadira ganin Arif ya sauka a kanta bai yi komai da ita ba, ta matsa ƙafafunta saboda wani irin azaban feeling da yake taso mata. Rintsa ido ta yi, a zuciya ta ce, "To me yake nufi? Ya tada min sha'awa kuma ya bar ni?" Mirgina ta yi, ta yi ruf da ciki, ta kuma rintsa idonta, ta dafa maranta da ta kumbura tana haɗa jikinta wuri ɗaya. Arif wanka ya fito ya canza wani kayan bacci saboda ya ɓata wancan, ya busar da kashin kanshi, ya kuma feshe jikin shi da turare masu ƙamshi, ko kallon inda take bi ba. Ita kuma tun da ya fito daga toilet ta ƙura mishi ido tana bin shi da kallo, ji take kamar ta sa hannu ta jawo shi kanta. Ganin zai jiyo, ta sauri ta shigar da kanta cikin blanket tana matsa ƙafarta, ga mararta da ta riƙe mata wani iri take ji. Idan Arif bai kusance ta ba, wallahi ƙila mutuwa za ta yi, gashi kuma ko ta kanta bai yi ba. Kashe wutar ɗakin ya sannan ya hau kan gado ya kwanta nesa da ita, tana ji ya ja blanket ɗin ya rufe kanshi. Nadira rintsa ido ta yi. A zuciya tana tunanin me yasa sai da ya tada mata da sha'awa sannan kuma zai bar ta. Sai da suka kusan 30 minutes amma ko kula ta bai ba, kawai sai ta fashe da kuka saboda inda maranta take juya mata. Yana jin ta yi banza da ita, ko motsi bai yi ba. Balle ta san ba bacci yake yi ba. Shi kanshi daurewa yake yi. Nadira ganin ba zai kula ta ba, da sauri ta murgina kusa da shi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana goga mishi nonuwanta. Rantsa ido ya Arif saboda yadda ya ji su har tsakiyan kanshi, amma haka bai sa ya yi motsi ba. Hannu ta sa ta ɗaura a ƙirjin shi tana shafa, burinta kawai ta ji bananan shi a cikin kankananta, amma Arif ya ƙi kula ta. A hankali Arif ya miƙe zaune kalle ta ce, "Baby, what happened?" Ƙasa ta yi da kanta ta fashe da kuka, ta kamo hannun shi ta ɗaura a ƙirjinta ba tare da ta ce komai ba. Gashi kukanta har cikin zuciya Arif yake jin shi. Zama hannun shi a jikinta da ta ɗaura ya ce, "Baby, I'm so sorry, na ga kina tunanin jikinki kawai nake so, shi yasa na ce ba zan iya kusantar ki ba, ki yi haƙuri, amma ina son ki sosai fiye da komai a duniyar nan. Zauj, amma kin kasa gane haka kika tafi kika bar ni. Baki yi tunanin halin da zan shiga ba idan ban kasance da ke ba, amma haka bai sa kin dawo ba sai da aka matsa miki ki dawo. Ni mutum ne mai yawan buƙatar mace, kin san haka kika bar ni, ko da yaushe cikin feelings ɗinki nake kamar zan kashe kaina. Ki faɗa min idan kin gaji da ni ne sai na aurar wacce za ta dinga ɗauke min buƙatata, amma ba akan kuskure kaɗan ki fushi ki tafi ki nesa da ni ba. Ke ce wacce zan ce anya kina so na kuwa? Idan kina so na ba za ki tafi ki bar ni ba." Ya faɗa yana koma ya kwanta. Da sauri Nadira ta shige jikin shi tana kuka ta ce, "Please Zauj, ka yi haƙuri, wallahi kishi ne yasa na yi haka, ni ma ina son ka sosai, wallahi kishi yasa na aikata haka, ka yi haƙuri, ba zan sake barin ka ba, ka yi duk abin da kake so ka yi da ni, wallahi a shirye nake, please Zauj." Ta faɗa tana shigewa jikin shi, ga wani feelings da ke addabarta. Murmushi ya yi sannan ya gintsa fuska ya zama jikin shi a nata ya ce, "Shikenan, duk lokacin da kike buƙata na sai ki neme ni, na baki izini ki koma wurin su Umma har zuwa lokacin da zaki huce fushinki a kaina, Zauj." Yana gama faɗin haka ya koma ya kwanta abin shi yana jin ba daɗi. Nadira kuka ta saki ta riƙe ta ce, "Zauj, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, ka yafe min, please forgive me, Zauj." Kuka take sosai, Arif kasa jure kukan ta idan har cikin zuciyar shi yake jin kukan. A hankali ya tashi ya ce, "Zo nan." Da sauri ta shige jikin shi tana kuma fashewa da kuka. A hankali ce, "Ki yi shiru to." Ya bubbuga bayan ta. Da ta ɗago kanta a gidan ta ce, "Zauj, ka yafe min?" Harshe ya sa ya lashe hawayen da suke zubo mata ya ce, "Ni baki min komai ba zaujina, komai ya wuce." Da sauri Nadira ta haɗa bakin shi da nata ta fara bashi hot kiss. Kasa juriya ya fara maida mata da martani tana ƙara shigewa jikin shi. Da asuba ma sai da suka more junansu sannan suka yi bacci mai daɗi. Ƙarfe 10:17 na safe Nadira sun shirya tsaf, sun yi kyau sosai. Arif cikin wata haɗaɗɗiyar shadda sai shining take yi, white color, ya yi kyau sosai. Nadira cikin wata doguwar riga abaya ta yi rolling ɗan kwalin a kanta, sun yi kyau sosai. Ammi ta yi farin cikin ganin sun koma yadda suke a da da ɗanta. Gaida ita suka yi, ta amsa cikin farin ciki sannan ta ce, "Mu je, tun ɗazu su Granny suna jiran mu. Kun san 11 ne za a yi zaman kotu ɗin fa." Arif ya kamo hannun Nadira, ko kunyar Ammi bai ji ba, ya ce, "Mu je, Ammi." Sannan suka fita a falon. A compound ɗin gidan suka haɗu da su Granny. Nafisa da sauri ta faɗa jikin Nadira ta rungume ta sannan suka shiga cikin motar duka. Nafisa da Nadira sai Little da ke gaba suna motan Arif.
Granny da Umma da Ami kuma suna motan Daddy suka fita a gidan. A hanya Arif yake waya da Yasir akan cewa su haɗu a kotu kawai. Suna isa babban kotun da ke garin Abuja suka yi fakin motan suka fito. Daidai lokacin motan su Mama yana ƙarasowa cikin court ɗin. Motan ta yi fakin kusa da su. Aka fito da Mama ɗaure da handcuffs kamar ba ita ba, sai Alhaji Sabitu shi ma ya rame ya yi baƙi sosai kamar ba shi ba, gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Nafisa da sauri ta rintsa idonta don ba za ta iya jure kallon Mama haka ba. Ta yi ƙasa da kanta, na da kau da kai ta yi ba tare da ta kalli inda take ba, don idan akwai wacce ta tsana a duniya, Mama ce. Kawai tana rage tsanar da take mata ne ba ta nuna saboda ƙanwarta Nafisa. Mama sai kallon su take tana kuka, gashi tana son magana ta kasa. Police suka ja su aka wuce da su cikin court ɗin. Nadra ta kama hannun Nafisa ta yi, sannan suka tafi dukansu cikin court ɗin aka fara shari'a. Suna shiga cikin court suka zazzauna. Yasir ne ya shigo daga baya, Arif ya shigo gefen maza ya je ya zauna kusa da shi suna jiran alƙali ya shigo. Mama sai kuka take har lokacin Nafisa ta kasa kallon inda take. Nadra ko a jikinta, barin ma idan ta tuna irin abin da ta yi ma mahaifiyarta da tuni ita ma bata zo duniya ba. Alƙali ya shigo, kowa ya miƙe sannan ya zauna, kowa kuma ya zauna a wurin zaman shi. Yasir sai satan kallon Nafisa yake, ya ga ta mishi kyau kuma yana kallon ta ne madadin Nadra, tunda yanzu ta yi mishi nisa ya cire rai da ita, shi sa ko kallon inda take bai yi ba. Bayan minti 5 alƙali ya bada umarni a fara gabatar da shaidu. Karanto duka abin da suka aikata aka yi a cikin kotu. Kotu ta yi tambaya, shin abin da aka faɗa sun aikata ko ba su aikata ba, ba tare da musu ba ko ba mu kotu wahala, haka zai sa su samu sauƙin hukuncin da za a yi musu. Mama cikin kuka ta ce, eh, gaskiya mun aikata haka bisa son zuciyarmu. Ko da aka tambayi Alhaji Sabitu ya so ya musu amma ba shi da wani hope a gaba. Shi ma ya amsa laifin shi. Rubuce-rubuce alƙali ya sannan ya ce, bisa amsa laifinku ba tare da kun ba kotu wahala ba, za a yi muku sassauci. Sabitu Abdul Malik, an yanke maka hukuncin zaman gidan kaso har na ƙarshen rayuwarka bisa abubuwan da ka aikata. Sannan ya ce, Asma'u Tajuddin, ke kuma an yanke miki hukuncin shekara 10 a gidan yari tare da biyan tara na ₦100,000. Sannan ya buga gudumar shi, take kotu ta ɗau hayaniya. Mama kuka kawai take, Sabitu kuwa ba za ka fahimci halin da yake ciki ba, domin da ka gan shi ka san yana cikin tashin hankali. Umma hawayen baƙin ciki ta share, Nafisa kuka ta fashe da shi, ta tashi da sauri ta faɗa jikin mama tana kwata ce, "Mama, kin cuce mu, gashi na yi aure amma ba tare da kina kusa da ni. Mama, kin cutar da ni da zuciyata, ke ba uwa ta gari ba ce a wurina. Mama, ba zan yafe." Ji ta yi an janyo ta jikin mama ba tare da ta ƙarasa faɗin abin da take faɗi ba. Yasir ya janyo ta ta faɗa jikin shi, ya rungume ta a ƙirjin shi ba tare da ya ji kunyan mutanen da ke gurin ba. Nafisa ƙara shigewa jikin shi tai tana kuka mai tsuma zuciya, yau ga ta a kwance a jikin namiji. Nadra kuwa share hawayen fuskarta ta yi tana jin tausayin 'yar uwarta. Mama cikin kuka da muryarta baya fita ta ce, "Nadra, ki yafe min dan Allah, ba dan ni ba." Ta haɗa hannayenta duka cikin handcuff tana kuka. Take police suka ja ta suka bar wajen da ita, har lokacin hannuwanta a haɗe suke tana neman yafiya. Arif hannun matan shi ya janyo suka isa inda ya fakin motar shi, ko ifti bai jira ba ya sa ta a mota ya ja motar suka bar cikin court ɗin. Yasir ma hannun Nafisa ya riƙo ya sa ta a motar shi, har lokacin bai ce mata komai ba ya ja motar shi shi ma. Su Daddy sai da suka kammala sannan suka taho gida. Su Arif suna isa gida ya ɗauki matar shi ya tafi da ita cikin falo har ya haura da ita sama. Bai dire ta a ko ina ba sai akan bed ya shiga bata hot kisses. Yasir direct gidan shi ya wuce da Nafisa, dama ai an ce idan an yi shari'a zai ɗauki matar shi. Suna isa dan ƙareren gidan nasu yayi horn, aka buɗe mishi gate ya shiga ya fakin motar shi a compound ɗin gidan. A hankali ya ce, "Finat, fito mu je." Nafisa da har lokacin kuka take har cikin kan da ta ji sunan ba wanda yake kiranta da Finat, ko a school friends ɗinta Nafisa ake kiranta da shi. Ɗago kai ta yi a hankali, fuskanta duk jiƙe da hawaye, kallon gidan ta yi ta ga ai ba gidan da take ba ne, gaban ta ya faɗi ras. Miƙa mata hannun shi ta sa nata. Nafisa kasa sa hannunta ta yi a nashi, ta yi ƙasa da kanta tana share hawayen fuskanta. Mama kawai take tunani, ji ta yi an sama da ita ya ɗauke ta cak kamar 'yar bebi. Da sauri ta shigar da kanta ƙirjin shi saboda kunyan shi da ya kama ta. Ya shiga da ita haɗaɗɗen falon gidan da aka cika shi da kayan more rayuwa. Su Granny ko da suka isa gida suka ga ba gida Yasir ya kawo ta ba, basu damu ba tunda daman sun mata duk wata huɗuba da nasihan zaman aure. Hatta kayanta duk sun kai mata dama. Addu'a suka yi Allah ya ba su zaman lafiya. Yasir cikin wani makeken bedroom ya ajiye ta akan haɗaɗɗen bed.
Sannan ya sa hannu ya zare mata hijab ɗin jikinta. Kunya Nafisa ta ji don bata taɓa zama a gaban namiji haka ba. Daman doguwar riga abaya ce, ana kallon saman breast ɗinta a waje. Hannu ta sa ta rufe su da sauri saboda yadda ta ga Yasir ya zuba musu ido. Kunya ce ya kama ta, ta yi ƙasa da kanta, dama gaban rigan mai zip ce har ƙasa. Murmushi ya sa hannu ya zame ɗan kwalin abayan da ta ɗaura a kanta. Baƙin gashinta wanda ya sha gyara ya zubo, tana da gashi sosai amma bata kai Nadira tsawon gashi ba, ta dai fi ta cikar su. A hankali Nafisa ta ce, "Ina wuni?" Don ba su gaisa ba. Ajiyar zuciya Yasir ya sauke yana ƙara shigewa jikinta ba tare da ya amsa gaisuwar ba. Nafisa matsawa ta yi saboda yadda take jin jikinta ya fara rawa. Hannun shi ya sa ya janyo ta jikin shi ya ɗaura a kan cinyar shi ya matse ta sosai, ya sa hannu ya zuge zip ɗin gaban rigar, take breast ɗinta suka bayyana da suke cikin bra. Hankalin Nafisa ya tashi, ta yi ƙoƙarin ƙwace jikinta, ta sa hannu tana kare ƙirjinta, matse ta da ƙarfi ce, "Ina son na kwantar miki da hankali na." Nafisa ta yi nar da ido ta ce, "Tom, hankali na ya kwanta a yanzu, ka kai ni gida kawai." Yasir da ya kai kanshi saƙon wuyanta ya shaƙi ƙamshin jikinta ya shinshina yana lumshe ido ya ce, "Wai wani gida? Ai nan gidan da kika zo gidanki ne. Za mu yi zaman aure ne." Kallon shi ta ya ɗago da kanshi a wuyanta. Idon shi sun canza kala, ya zuba mata nashi sauran ƙasa ta yi da nata saboda yadda ya yi mata kwarjini. Hannun shi ya sa ya ɗago fuskanta, rintsa ido Nafisa ta jikinta ya fara rawa. Saukan bakin shi ta ji akan bakin ta, ya fara tsotsar lips ɗinta cike da salo. Rintsa ido Nafisa ta yi ta ji wani irin yanayi da bata taɓa jin irin shi ba. Hannun shi ta ji akan ƙirjinta yana shafa breast ɗinta. Ƙoƙarin ƙwacewa ta yi saboda ta ji tsoro, bata taɓa jin hannun wani a kansu ba. Matse ta ya ja musu bargo ya rufe su ya ci gaba da bata kiss mai zafin gaske. Nafisa ta kasa mai da mishi da abin da yake mata. Gashi tana jin daɗin haka kuma bata hana shi ba. Tana jin yadda yake mata wasa da breast, ya zara bakin shi a nata ya ɗaura akan breast ɗin. Wani zir Nafisa ta ji har tsakiyar kanta, ta ƙanƙame shi tana rintsa ido. Sosai Yasir ya wasa da jikin Nafisa yadda yake so, sannan ya mirgina gefe yana sauke nishi, ya janyo ta jikin shi ya fara shafa mata baya a hankali. Kwantar da kanta ta yi tana shakar daddaɗan ƙamshin jikin shi, tana jin wani irin son shi na fuskanta. Bacci ne ya kwashe su a haka. Arif da Nadira sai da suka more junansu, Arif ya mantar da ita damuwar da ta shiga, sannan suka yi wanka suka ƙara sa wani kaya suka sauka ƙasan falo suka sami Ammi da Daddy suna magana. Nadira duka ta yi ta gaida su, suka amsa cikin fara'a. Arif ma ya gaida su ya zauna kusa da Ammi ya kwantar da kanshi a cinyarta ya maƙale mata sai shagwaɓa yake mata. Nadira kan mamaki take yadda ta ga Arif yana shagwaɓa kamar ƙaramin yaro. Arif ya ce, "Daddy, gobe za mu tare a gidanmu insha Allahu." Daddy ya ce, "Ko ma yanzu ne, wa ya hana ku?" Dariya yayi ya ce, "Ba kowa, Daddy." Nadira bata san da magana ba, ta ɗago ta kalle shi, ido ɗaya kashe mata, da sauri ta sauke kanta ƙasa. Ta fi son zaman gidan Daddy. Can idan baya nan za ta zauna shiru kawai, bayan da ta iya tunda ya riga ya furta za su koma can ɗin. Yasir da Nafisa bacci suka sha, sai da aka kira sallar asar sannan Yasir ya buɗe idon shi ya ɗaura akan Nafisa. Tabbas kamarta da Nadira ya yi yawa, kawai ita baƙa ce kuma baƙinta mai kyau ne da shining, tana da ƙaramin baki sai hanci ɗan daidai, bai kai na Nadira tsaho ba. Ya ɗau lokaci yana kallon ta sannan ya shafa kanta ya manna mata kiss a goshinta. Nafisa tana jin shi tai kamar bacci take dan yana buɗe ido ita ma ta farka. A zuciyar shi ce, "Dole na koyi yadda zan soke matata," sannan ya zame jikin shi a nata ya shiga toilet. Wanka ya sannan ya ɗauro alola, bayan ya fito ya shirya tsaf, sannan a hankali ya fara tashinta. Bata bari ta fito da fuskanta a cikin blanket ɗin ba, a hankali ta ce, "Na tashi." Murmushi sannan ya fita a gidan gaba ɗaya. Tana jin ƙaran motar shi ya fita ta tashi da sauri. Kallon kanta ta yi, ta kalli breast ɗinta, tana tuna yadda ya dinga yawo da hannun shi a kansu da yadda ya tsotse mata su. Wani irin rintsa ido ta yi tana jin wani feelings da bata taɓa ji ba yana taso mata. A hankali ta sauka a kan bed ɗin ta shiga toilet, ita ma ta yi wanka sannan ta yi alola ta fito a toilet ɗin. Ta buɗe wardrobe ta ga kayanta da na akwatinta wanda aka ɗinka mata. Doguwar riga kawai ta saka sannan ta sa hijabi ta tada sallah.